بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ما شاء الله. ‘Yan uwa masu kallon mu, za mu ɗora karatun littafin Tanqihul Qawl, Sharhin Lubabul Hadith. Za mu ɗora daga inda muka kwana a majalisin da ya gabata. Da fatan za a yi mana subscribe ga bako a wannan tasha, kuma ya taɓa alamar ƙararrawa domin ya ci gaba da samun dukkan darussan da aka ɗora da zarar an ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, addu zakata abdanikum, ku bayar da zakkar jikkunanku, ma'ana jikinku. Abdan jam'in badan ne, badanun jiki, abdan jikunkuna, ba ana nihin jaka ta zuba kaya ba. An fahimta ko? Ba zakkar kuɗi ake ni ba, zakkar jiki. Sai dai abdan ya zo da jam'i ne, jam'in badan. Ku ba da zakkar jikkunanku ko ku ba da zakkar jikinku, mu ɗaukai a mufradi don kada ya ba da wata ma'ana ta daban. Bi qawli la ilaha illallah, kamar mun ce ya Rasulullah, ya za a yi mu iya ba da zakkar jikinmu? Manzo Allah ce ta hanyar faɗin la ilaha illallah. A duk sanda kake faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana tsarkake jikinka ne daga wutar jahannama. Ya tsarkaka, ka yi zakkar shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min abdin yaqulu la ilaha illallah, babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, illa qala Allah ta'ala, face nan take sai Allah ta'ala ya ce, sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya. A duk sanda ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzan Allah ne, Allah zai ce sadaka abdi, bawa na fa yayi gaskiya, abin da ya faɗi haka yake. Ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abin bautawa da gaskiya sai ni. Ushidukum ya mala'ikati, ya ku dandazon mala'ikuna, ina shaida muku, qad ghafartu lahu ma taqaddama min dhanbi, haƙiƙa hada ƙarfafawa na yi masa gafarar duk abin da ya gabata daga zunubinsa, wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta, abin da zai nan gaba. Wannan kalma, wannan kalma, wannan kalma, girmanta ya gawurta wurin Allah, ya isa, ya isa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah khalisan, yana mai tsarkakewa, baya shakku, da gaske yake tun daga baki har zuci, ko daga zuci har zuwa harshensa, kalma ce ta gaskiya a zuciyarsa, dakhala aljanna, dakhala aljannata, ya shiga aljanna ya gama. Allahumma waffiqna. Kan mi wasa da wannan kalma jama'a, la ilaha illallah. Wani wuri manzon Allah yana cewa la yasbiquha amal wala tatruku dhanba, ba ta barin zunubi, wani aiki bai riganta tafiya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah, wanda farkon zancensa ya zamo la ilaha illallah, yana tashi sai ya ce la ilaha illallah. Wa akhiru kalamihi la ilaha illallah, ƙarshen zancensa ya zamo la ilaha illallah. Wa amila alfa sayyi'atin, ya aikata zunubi 1000 a yininsa kenan. In asha alfa sana, in ya rayu shekara 1000 yana haka, kullum zai wayi gari zai buɗe bakinsa da la ilaha illallah, kuma kalmarsa ta ƙarshe sanda zai kwanta ita ce la ilaha illallah. Wannan yinin tsakiya idan zai yi aikin zunubi kala 1000, la ilaha illallah da ya buɗe yininsa da ita, ya kulla yininsa da ita, ta shafe dukkan waɗannan zunubai nasa guda 1000, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. La yas'aluhu an dhanbin wahid, Allah ba zai tambaye shi zunubi ɗaya ba. Jama'a, kan mi wasa da la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah min ghairi ajab, ba tare da mamaki ba. Akwai la ilaha illallah wanda muke faɗa ta mamaki. Eh, kawai kana dubawa sai kaga ɗanka ya fara jefa kafa, ya fara tattakawa, kace la ilaha illallah. To banda irin wannan la ilaha illallah ta al'ajabi, a wadda za ka yi da niyyar ibada, da niyyar tsarkake janabin Ubangiji. In kai irin ta tsara biha ta'ir, wani mai tashi ya tashi da ita tahta al'arsh, ƙarƙashin al'arshin Allah, yusabbihu ma'al musabbihin, zai kama tasbihi tare da masu tasbihi ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Wani mala'ika ne zai tashi da ita. Wa yuktabu lahu thawabuhu, za a yi ta rubuta masa ladan shi wannan mala'ika na tasbihin da yake tare da masu tasbihai na mala'iku. Za a dinga juye ma mutum ladan a littafinsa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, yana jin sai mu kwana nan. Allah ya mana muwafaka, Allah ya amfane mu da abin da muka ji, Allah ya mana agaji. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.